Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarinmu mai suna Amisha na marubuciya Aishat Muhammad, wanda yake zuwa muku a tashar Nasibi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Hauwa Muhammad Sani. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. A baya mun tsaya inda ya miƙe ai kafin ya kai bakin gado Ammar ya kai ya cire t-shirt ɗin da ke jikin shi ya sa mata, saboda shi Ammi ta sa mata. Faruk ya yi murmushi ya ƙarasa gadon ya fara duba ta. Ammar ya ƙi barin ɗakin. Yana ɗakin Dr. Faruk ya duba ta, ya zo zai mata allura ta fara kuka tana, "Yaya, da Allah ka bari ya min." Sai kuka take. Ammar ya matso da sauri ya rungume ta ya ce, "Ya haƙuri, ba zai miki da zafi ba." Ammar shine ya buɗe bayan nata kaɗan saboda kishi. Faruk murmushi kawai ya ɗauko allurar. Tana ganin allura ta fara ihu, ta ƙanƙama Ammar tana kuka, ta ƙi tsayawa kuwa. Kuma Ammar ya barta sai da Dr. Faruk ya ce, "Ka riƙe ta mana." Shine fa ya riƙe ta sosai. Faruk ya zo ya soka allura, sai ihu take. Duk ta kashe ma Ammar jiki saboda yanda ta ke mutsu-mutsu. Har aka gama mata allura. Ana gamawa ya rubuta musu magani su siya. Ammar ya riƙe mata hannu har waje. Sai da Dr. Faruk ya raka su, sai da ya sa ta a mota ta zauna kusa da Ammi, sannan ya koma famasi siyo magungunan. Dr. Faruk ne ya biyo shi ya ce, "Na Allah ina da tambaya." Ammar ya ɗaura fuska ya ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Don Allah kai yayanta ne?" Ya kalle shi sheƙeƙe ya ce, "Yes." Dr. Faruk ya ce, "Wallahi kawai na ji ina bala'in son ƙanwarka. Please ka taimaken." Zuciya Ammar kamar ya fito saboda baƙin ciki. Ya kalli Dr. Faruk ya ce, "Ba yanzu za mu mata aure ba. Tana secondary school ne kuma muna so ta yi karatu." Dr. Faruk ya yi murmushi ya ce, "Wallahi yayanmu zan iya jiranta." Ammar ya yi mai wani irin kallo. "Okay, baka da aikin yi." Ya yi gaba abin shi yana jin Faruk na mishi magana, amma haka ya share ya wuce ya shiga mota yana wuci kamar zaki. Shi ya ma isa ya ce yana son lu'u-lu'u, to daga yau ba za ta ƙara fita ita kaɗai ba. Ya bugi sitiyarin. Ammi ta ce, "Wai lafiya amma na ga ranka a ɓace?" Ya ce, "Ba komi, Ammi." Suna kaiwa gida ya kai ta ɗakinta, ita kuma Ammi ta shiga kicin dafa mata abinci. Ammar ya ce, "Lil sister." A hankali ta juyo ta kalle shi. Ya ce, "Sannu kin ji, haka ciwon ciki ke ma wasu matan, amma maybe naki sai kin yi aure zai daina." Da sauri ta rufe idonta. Ya tako a hankali a gadon da take ya ce, "Yi my little sister ta yi girma yanzu, kunya ta take ji." Ai kuwa da sauri ta taso ta shige jikin shi tana tura fuskar ta cikin jikin shi. Wai a dole kunya. Ya dinga dariya yana shafa mata kai. A hankali a haka Ammi ta zo ta same su ta ce, "Sarkin son jiki, sai ki ƙale shi, ga abinci ki zo ki ci ki sha magani." Da sauri Ammar ya karɓi abincin ya ce, "Ammi, yau ni zan bata. Ƙanwata ba ta da lafiya, dole na kula da ita." Ammi ta yi murmushi a cikin ranta tana jin daɗin yanda yaran nata ke son junansu. Ta wuce ta tafi ɗakin ta, shi kuma ya ɗauko abinci yana bata a baki. A hankali a hankali ta ce daidai cikinta yana bata a baki a hankali daidai cikinta, sai ya ɗauko magani. Ta yamutsa fuska tana, "Yaya a'a." Ya ɗaura fuskarsa ya ce, "Sha ko mu ɓata." Da gudu ta kwasha ta rungume shi ta lafiya a jikin shi. Suna haka sun yi shiru suka ji an banko ƙofar ɗakin. Ammar ya ɗaga kai ya ga Amina ce. Ya ɗaura fuska ya ce, "Baki iya sallama ba?" Duk ta a daburce take ta ce, "Ya haƙuri yaya, ban san kana ciki ba." Ya ce, "Ko bana ciki haka ake yi?" Idonta ya ciko da hawaye ta ce, "Ya haƙuri." Da sauri ta juya ta tafi ɗakin su, shi kuma ya kwantar da lu'u-lu'u a hankali ya miƙe ya tafi ɗakin shi. Amina na shiga ɗakin ta faɗa jikin Hajja tana kuka ta ce, "Mama, shikenan, ni dai bani da sa'a, duk wanda nake so sai mugayen can sun ƙwace min shi." Hajja ta kalle ta ta ce, "Me ya faru? Duk kin ɗaga min hankali." Tana kuka ta ce, "Mama, wallahi yaya Ammar Lu'u-Lu'u yake so. Na shiga ɗakin su na gansu sun runguma juna, daga gani kin san soyayya suke." Hajja ta yi dariya ta ce, "Ƙidahu ma kawai, ba soyayya suke ba. Kin san yau ba ta da lafiya, hala sai yasa ya rungume ta yana lallaɓa ta, amma ba dai soyayya ba." Dan har yanzu Lu'u-Lu'u bata san cewa ba Ammi ta haife shi ba. Ita ta zaci yayanta ne na gaske. "Yawwa, dama ina son na miki gargaɗi. Kar ki sake wata ran ki faɗa ma Lu'u-Lu'u amma ba yayanta ba ne. Kina ji na ko?" Ta ce, "Iya Hajjo." Ta ce gwara kar ta sani, dan in ta sani wannan shaƙuwar da ke tsakaninsu zai iya komawa so. Amina ta ce, "Haka ne mama." Daga nan suka ci gaba da firarsu na yanda za ta janyo hankalin shi. Ɓangaren Faruk kuwa ya rasa kwanciyar hankali. Kullum sai ya yi mafarkin Amisha, gashi bai san gidansu ba. Addu'ar shi Allah ya haɗa shi da ita wata ran. Su Amisha an fara WAEC, karatu kawai take, ba ta da lokacin kowa. Ammar ma na taya ta karatun, yana koya mata abubuwa da yawa. Yau ma kamar kullum da yamma suna da maths paper, gobe suna tare a ɗakin shi suna karatu. Suna gama waya a kwali sabuwa kal mai suna Samsung Galaxy ya bata. Ta ce, "Yaya, na waye?" Ya ce, "Naki ne." Ta taso da gudu ta rungume, da sauri ya ture ta, ta ce, "Sorry, na buge ka ko?" Ta ce, "Thank you yaya, na gode, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya baka mata ta gari." Ya yi murmushi ya ce, "Allah ya riga ma ya bani." Ta yi tsalle ta ce, "Wow, wace ce yaya?" Ya ce, "Wata ce, amma ban faɗa mata ba, ban faɗa mata ba, dan yanzu jarabawa take, sai ta gama." Ta ce, "La yaya, mate ɗina ce kenan." Ya yi murmushi ya ce, "I." Ya ce, "Yaya, me yasa kake son ta? Ko ka Yaya, me yasa kake so to ka auri yarinya?" Ya ce, "Saboda sun fi daɗin zama kuma they are still fresh." Bata gane abin da yake nufi ba, ta ce, "Yaya, ni dai ka gaishe min da ita." Ya ce, "Za ta ji. Oya, mu je na raka ki ki kwanta." Ya raka ta ɗaki, ta nuna ma Ammi waya, ita ma ta yi godiya. Ya musu sai da safe ya wuce side ɗin shi. Yau an wayi gari sun gama WAEC, ta yi JAMB, sai murna take sosai. Ammar ma haka yana ta murna, yanzu zai iya faɗa mata sirrin da ke ran shi. Isma ya ba shi shawara ya haɗa mata walima. Ranar walimar sai ya faɗa mata ko shi waye a wurinta da kuma yanda yake son ta. Haka kuwa aka yi. Ya shirya mata walima gangariya, ya haɗa su tare da Amina, ya ba su kuɗi mai yawa su je kasuwa su yi sayayya duk abin da suke so, suka yi godiya. Washe gari da safe ya samu kiran gaggawa daga Mr. President na India. Bayi da lafiya, yana so ya zo, shi zai ja jirgin zuwa Egypt don ya ga likitan shi. Ya baƙin ciki sosai kamar zai mutu. Amisha ma duk ta ji ba daɗi. Sai kuka sosai, da ƙyar ya lallaɓa ta yi masa alƙawarin suna dawowa daga Egypt ɗin zai dawo shi ma. Ta ce to. Suka raka shi har airport, don ita da Amina daga airport za su wuce kasuwa sayayya. Sun je kasuwa suka yi siyayya duk abin da suke buƙata. Kasancewar taxi suka hau. Suna titi suna tafiya suka ga wata mota jeep baƙa sai ƙyalli take, ta tsaya a gabansu. Na cikin motar ya fito, tana ganin shi ta shaida shi. Dr. Faruk ne, sai murmushi yake zuba musu. Dukansu suka gaishe shi, ya ce musu, "Sai ina?" Amina ta ce, "Gida za mu." Ya ce, "Ku zo na sauke kuma na." Suna cikin tafiya ya ce, "Lu'u-lu'u." Ta ce, "Na'am." Ya ce, "Wallahi tun ranar da na fara ganin ki a asibiti na ji ina son ki. Na faɗa ma yayanki amma ya ce min karatu kike. Gashi dai yanzu Allah ya yi kin gama. Da fatan zan samu karɓuwa ko?" Ta ɗaura fuska. Ta ce, "Ni ba na soyayya, I'm sorry to say, ba yanzu zan fara ba." Ya kalle ta ya yi murmushi ya ce, "Lu'u-lu'u, ina bala'in son ki. Dan girman Allah ki so ni. Kin ji my love?"
Ya wani kashe murya, duk sai ta ji jikinta yayi sanyi. Ya ce, "Kina so na?" Ta ce, "Zan yi tunani." Ya ce, "To dan bani lambar ki sai mu dinga gaisawa." Da gangan ta ce, "Ban san a kai ba." Karab Amina ta ce, "Ai ni na sani." Ta kwa bashi lambar, ya dinga ma Amina godiya. Lu'ulu'u ta ce, "Yaya Amina, ban son haka fa." Dr. Faruk ya ce, "Allah ya huci zuciyar gimbiya." Har ƙofar gida ya kai su, ya sauke su, ya ba su kuɗi da yawa. Lu'ulu'u ta ƙi karɓa, Amina ce ta karɓa. Amina ta ce, "Muna gayyatar ka walimar mu gobe ƙarfe 4." Ya ce, "Amma na gode yayanmu, amma na gode yayanmu." Ta yi murmushi, tuna Amisha ta shige gida abinta. Suna shiga gida ta nuna ma Ammi abin da suka siyo. Daga nan ta tashi ta yi sallah, ta ci abinci. Ita har ta manta da wani Dr. Faruk. Kawai ta ga kira ya shigo wayarta da baƙuwar namba. Ta ki ɗauka, ya kira sau 10 bata ɗauka ba. Sai can ta ji ƙarar text, ta duba, ya ce kamar haka: "Barka da dare ya ke ma'abociyar kyawu da murmushi. Na kira baki ɗauka ba. Dama ina so na ji kina lafiya. Please ki yi tunani kan maganar mu, my love. Gobe zan zo walimar ku don jin amsa. Sleep tight, love you." Ta yi murmushi ta ajiye waya. Har ga Allah ta ji ya kwanta mata, amma dole ta ja aji irin namu na mata. Washe gari tana tashi text ya ƙara shigowa, ta duba ta ga: "Barka da tashi gimbiyata, abin ƙaunata, ina son ki sosai. Ki kula min da kanki, naki Dr. Faruk." Ta yi murmushi ta tashi ta je ta yi sallah, ta karanta Alkur'ani ɗinta, ta fita ta gaida Ammi, ta je ta gaida Abba. Abba ya ce, "Autana." Ta ce, "Na'am Abba." Ya ce, "Yanzu kin gama makaranta, ina so ki fito da miji, ke da Amina ne muku aure." Ta ce, "To Abba." Abba ya ce, "Akwai wani ne yanzu?" Ta ji kunya, ta rufe fuskarta. Ta ce, "Iya, amma ba mu daidaita ba." Ya ce, "To ku daidaita, Allah Allah miki albarka, tashi ki tafi." Ƙarfe 4 daidai aka fara walimar, ba a yi wani African time ba. Amisha ta yi kyau sosai kamar ka sace ta, ta sa wani golden color paper lace, doguwar riga ne ta kama ta sosai, ta sa golden color sarƙa da ɗan kunne. Ta yi kyau, ta sha make up yanda kuka san ranar bikinta. Ta yafa gyale golden color shi ma. Wankan golden color ta yi, ranar ta riƙe purse na product ɗin vintage. Ta yi kyau sosai, haka aka yi walima, ta samu kyaututtuka sosai. Amina ma ta yi kyau, amma ba kamar Amisha ba. Sai da aka soma watsewa ta ga Dr. Faruk ya zo. Ta yi murmushi dan tuntuni shi take tunani, dan ta zaci ba zai zo ba ne. Yana ƙarasowa ya ce, "Sorry madam, I'm late ko patient ne suka yi min yawa." Ta ce, "Ba komi." Ya kalle ta ya ce, "Kin yi kyau mai lu'u-lu'u. Ya maganar mu?" Ta wani juya ido ta ce, "Na manta, me kace?" Yayi dariya ya ce, "Yau mulkin ake ji, gimbiya." Ta ce, "I ɗin." Har da murguɗa baki. Ya ce mata, "Kin san wani abu kuwa? In kina tsiwa sai na ga kin fi kyau. Please ci gaba." Bata san lokacin da ta yi murmushi tare da noƙe kai ta ce, "An ƙi ɗin." Haka suka dinga fira har ya kusa tafiya, amma bata bashi amsa ba. Sai da zai tafi ya ce, "Gimbiya, dan Allah kin yadda na fara neman ki? Amisha, did you love me? Please answer me." Sai da ta yi saku biyu sannan ta juyo ta ce, "I love you." Ta ruga a guje cikin gida. Sumewa ne kawai bai yi ba saboda murna. A wurin ya yi sujjada yana gode ma Allah, ya shiga mota ya tafi gida. Wane ne Dr. Faruk? Dr. Faruk ɗa ne ga Alhaji Sambo, wani shahararren ɗan kasuwa. Su huɗu iyayensu suka haifa, shi da ƙanin shi mata, amma duk sun yi aure. Yanzu yana da shekara 37 a duniya, amma in ka gan shi kamar saurayi, bai taɓa aure ba. Baban shi ya dame shi ya yi aure, shi kuma har yanzu bai samu wadda yake so ba. Sai ran da ya ɗora idon shi kan Amisha, ya ji duniya babu wadda yake so kamar ita. Yana kaiwa gida ya sanar da iyayen shi ta yadda tana son shi, sun taya ɗan nasu murna, suka yi mishi fatan alheri. A ɓangaren Ammar, yana can Indiya, kullum da Amisha yake kwana yake tashi. Ya ƙosa ya gan shi a Najeriya. Kullum kiwon son ta yake, amma ya alƙawarin wannan karan in ya dawo zai faɗa mata. Dama nan da one month zai dawo.
To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.